Ciyaman, barka da fitowa.
Barka da Hajiya. Hajiya.
Na'am.
Lokacin da ne bayani akan siyasa, ba na son mutum ya zo min gida akan abin da ya shafi siyasa. Kunnenki yana ina?
Haba ciyaman, ya za ka haɗa ni da mata? Suna ta min dawafi a cikin gida. Suna ta min dawafi a cikin gida, suna cewa alƙawarin da honorable ciyaman yi musu. In na je ofis ka ce min haka, in na zo gida ka ce min wannan. Ya kake so na yi da bayan Allah nan da kai wa alƙawari? Za ka taimake
su? Ba su da hankali. Ko tunaninsu ina ya tsaya? Su tunaninsu shikenan ka zo ka gina mutum. An gaya miki wa yake gina mutum yanzu? Kawai shikenan Allah ya bani matsayin nan dan na zo na gina ku ne ko me?
Ashe ba ka da mutunci ciyaman? Ashe kai ba dan halal ba ne?
Ke kina da mutuncin?
Kai dakata ciyaman. Wallahi na fi ka rashin mutunci. Zan karanta maka shi. Bari in gaya maka, sai na tara maka 'yan jarida. Mun shiga mun kai ka midiya, an ɗauke ka an yaɗa ka a duniya, tunda kai butuli ne.
Tafi duk inda za ki je ki yaɗa ni, ki je ki yaɗa ni. Ki tafi Majalisar Ɗinkin Duniya ki je.
Wato mun tura mota ta tashi ta bar mu da kura, waƙar ta mutane masu cewa an ga gado danja mota ta tafi ta barka.
Eh.
To za mu yi maganin ka.
Eh.
Nan ka hau duro mai alaman kofi da yabi da kanka, muka dinga yaɗa wa duniya kai, sai da ka karbu. Dan kai butuli ne, ka zama bayan ludayi, yanzu ka ci ka take, ka zama kaza ka goge Wallahi sai dai maganin ka.
Kina da lamana gafara. Sai dan Allah ki ban guri. In kine wa Allah, in kine wa Allah, ba midiya za ki kai ni ba, Majalisar Ɗinkin Duniya za ki je ki faɗa. Ko ki je ki gaya wa 'yan jaridar duniya, ki tafi BBC, daga nan ki wuce Jamus.
Allah kai aka kaiwa ƙarar duk mai cutarwa, koke na kai na kaiwa shugaba mai cutarwa, ka tsare talakawa, kai muke sujadawa.
Honorable, dama ai na kai kaman wani awa a waje ina jira.
To, Alai Mudan, dama haka dokar gidan nan take wallahi. Wani lokacin ƙa'ida sai mutum ya awa ɗaya kafin ya zo ya same ni. Wani lokacin kuma sai dai mutum ma ya gaji da jira ya tafi. Saboda yanayin tsaro, ba kowa za ka saki jiki kawai ka riƙa bi abin nan ba.
To, honorable, dama ba wani abu ba ne ka ni, kudurce-kudurcen da muka ajiye tun a baya kafin mu shigo cikin wannan gwamnati.
Haka ne.
Su ne suka kawo ni.
Haka ne.
Sai na ga ya kamata kar in ƙasa a gwiwa na zo na same ka.
To Alhaji, bayananka gaskiya sai kai ƙoƙari ka takaita su saboda akwai lokaci. Kai duba mun ka ga minti nawa ya kamata ya rage masa. To, mintin ka 3 ne ya rage yanzu.
To dama abin da nake so in faɗa shi ne, saboda matsalolin asibitin nan namu ya riga ya lalace, ba wurin kwanciya, ba wuta, mutane suna ta mutuwa.
Alhaji, duk mutumin da ka ga ya mutu, kwanansa ne ya ƙare. Ko wani rabin ne ya kashe shi. Ba kuma wai gwamnatin tarayya ba ce ko gwamnatin ta kashe shi. Ba gwamnatin tarayya ce ta kashe wanda ya rasu ba a asibiti, kwanan mutum ne ya ƙare.
Ai abin da ya sa wani rabin alkawari ne, ka san kafin mu tallata kuma ka ce za mu sauke nauyin nan. Yanzu ga babbar hanyar shiga garin nan ta motoci ta ruguje.
To.
Inda ka san ba a taɓa titi a garin nan ba.
Alhaji Mudan, ba fa zai taɓa yiwuwa ba kura da shan kishi, gardi da kwashe kuɗi. Mu zo mu gyara titunan nan. Manyan motoci su zo su mutsike titin nan, titi ba ya hekara. Za mu zo mu rinka gyara abin su bi gefe mana, da jakuna ake hawa ai. Kuma abin da suke ba mu rabano baya isa aljihun gwamnati ya wadatar da su. Don haka muka kau da kai muka ce duk mutumin da yake so zai ji daɗin titi, ibi kwalta, ibi gargada. Saboda haka da mutane da ake tafiya ma a jakuna, a doki, mutane ya suka yi alamu da.
Dan kai daɗe, yaushe rabon duniya da ayyare tafiya akan jakuna da kake magana yanzu? Saboda Allah. Ai ya kamata a kamanta gaskiya.
Duba mun agogo, saura mintin sa nawa ne? Saura mintin ka ɗaya rak.
Yanzu wannan shine sakai da za ka yi mana? Mutuncin mu fa da darajar mu da kuɗaɗen mu muka ɗauka muka tallata ka. Dan Allah ya kaka wannan matsayin mu fita kunyan mutane. Yanzu wannan shine sakai da za ka yi mana? Ka fi zaɓa wannan layin na cin mutuncin mu da mu da al'ummar da muka sa suka zaɓe ka.
Alhaji, Haka za mu yi da kai tsakani da Allah? Gori, abinda addini ya haramta shi za ka zo ka yi, ko kuka yi min kaza ko kuka yi kaza, gori.
Yanzu honorable, me abun gori a
Ba ko kuka tilasta mun ma in fito takarar nan ba, ko kuka ce dole na fito.
To da aka samu dama ba sai a taimake.
To idan har dan Allah kuka yi wannan aikin, don ku taimake ni kuka yi, bai kamata ka yi mun gori ba. Sai ku ƙyale ni a matsayin kun taimake ni, na zama wani abu, in je in riƙe kaina, in dai ba don kwaɗayin wani abu ba. Sai dai in kwaɗayin wani abu ne ya sa kuka yi min haka, to he ku rubuto min a takarda nawa kuka kai, kun biya kuɗin kamfen, kun siyo min heddodi, kun ba da kuɗin mota, an yi kamfen, an yi komai, ga kuɗin ku in biya ku, sai in je in yi harkar gabana.
Shikenan, ba za a nusashe ka gaskiya ba ka sauka daga kan layi na gaskiya.
Alhaji, Ya kamata fa idan dai har ba za ka fahimci me nake nufi ba, zan iya saka jami'an tsaro su raka ka. A karta a raka shi da Allah.
Sajan. Wannan shine Wannan shine abin da kake so in tabbatar wa da mutane ko?
Kai, ku zo ku raka shi.
Yanzu ita ce
Tashi Alhaji. Waya muna magana, ka tashi.
Ku je ai gaba ta
Ku tabbatar kun raka shi hakan kwana.
Wato ku ne mukunshin gishiri ko?
Mu je.
Kun fi gishiri zaki.
Mu je, mu je da Allah.
Kai dai mai gina ramin mugunta, to ka gina daidai ƙaurinka, wataƙila fa kai ka faɗa mu gargaɗe mai gina ramin mugunta.
Mu zo nan awa 2 muna jiran ka. Kalmar da ka gaya ban taɓa san haka take ba sai da na je na gani ido.
Ai ba Alhaji, ya kamata ka yi kini tsakanina da kai da na gaya. Alhaji, ai ka san ba zan zo ma da zance sabanin gaskiya ba. Wannan kurum abin da ya kawo mu wajen sa, mun zo mu sauke nauyin da yake kanmu na alkawarin mutane. Ba don haka ba za mu zo wurinsa ba, domin zuciyarsa tana da gilli, ba zai ji duk abin da za mu gaya masa. Ai Alhaji, wannan kaɗan ne daga cikin saɓanin abin da ya aikata mu. Gashi ka gan shi, ka ba mu kunya.
Da farko dai ni ban taɓa sanin daɗin kuɗi ba, kuma ban taɓa ɗanɗana daɗin mulki ba, sai da Allah ya kawo ni wannan matsayi. Kuma tunanina da hankalina ya bani kan ne komai sai dai in yi abin da zan kafa kaina, in taimaki kaina, ba don in taimaki wani ba.
Ba haka ce ta sa muka zaɓo ka ba. Ba haka ce ta sa muka gayyaci mutane mu zaɓe su zaɓe ka ba. Ba haka ce ta sa muka zaga kwararo kwararo muna kashe kuɗaɗen mu don a zaɓe ka ba. Maimakon zaɓin ka ya zama wa mutanen wannan ƙaramar hukuma maslaha su ji daɗi su mutu, sai zama zaɓen ka shi ne wato mulki mafi muni inda 'yan wannan ƙaramar hukuma suka fi shan azaba. A zamanin ka ruwan rijiya ana masa layi daidai ne. Layi fa ni na gani da idona ana layi ruwan rijiya, ba wai ruwan layin ka ja ka bani ba, a'a, wai in ya sake tsatsafowa na wani. Musa, dan Allah ka dubi Allah ka taimake mu mu cika mutane alƙawuran da muka ɗauka musu, muka riƙe hannunka muka ɗaga muka ce ka ɗauka wa mutane alƙawari ka ɗauka, mu kuma muka tabbatar da za a yi. Taimake mu fitar da wannan.
Ka gani ko Alhaji? To
Kun gama?
Mun gama.
To idan ba ku gama ba sai na sani, idan kuma kun gama sai a yi waje. Don ba na so ku ɓata min lokaci, ina da abubuwa a gabana. Saboda na lura da tunaninku ba da gaskiya kuka zo min ba. Daga hawa na mulki kafin na fara gudanar da kawai sai a fara ɗebo min kwaɗayi a fili, a fara kayan zalama a fili. Ko ku tashi ku tafi.
To dakata, wallahi talaucin gaba ya fi wanda ka fita daga cikinsa. Alhaji, ai sai mu bar shi haka mutum.
Rashin nutsuwa da yawan wargajewa ta tubani ita ta ja masa ɗauri wallahi. Ita ta ja aka ɗaure shi aka jefa shi cikin wuta sai da ya haɗa kansa, sai da ya gane tilasta sa ya haɗa kansa. To za ka kiyaye.
In kunnen ka ya ji, to jikinka ya tsira.
To
Ya Alhaji.
Na ce to in ya so duk abin da za ku yi ku je ku gaya wanda za ku gaya ba ni da mutunci a je a yaɗa ni. Ku tara 'yan jaridu ga baki ɗaya na ƙasan nan ku je ku ce ba ni da mutunci.
Wannan halin ɗan agwagwa ne. To bai taɓa bin babansa ba sai dai ta bi shi.
Saboda haka ka je ka gani.
Zan gani.